Malamai sun tafi akan cewa ai Allah an san bai zalunta kowa. Dan ni sai ka diba aya a Suratul Qasas, aya ta 43, inda Allah subhanahu ta'ala yake magana akan ranar alkiyama, idan waɗanda wato ba a aiko ma annabi sun ka tashi ba, da za a ce a yi musu azaba, walawala an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan. Yanzu duk kayan da Allah zai wa azaba, da bai aiko musu manzo ba, in sun tashi ni za ta laula arsalta ilaina rasulan, me hana ka aiko mana manzo? Fa nattabi a ayatika wa nakuna minal mu'minin, mu bi ayoyinka don mu kasance cikin mu'minai. Ashe waɗanda Allah ya aiko mu manzo suna da tacewa? Ba su da tacewa. Don an aiko musu manzo ba su yi imani da su ba. To uwayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani annabi an ka aiko ma Abdullahi? Ba nasara na ba, balle ka ce Annabi Isa an ka aiko mai. Quraishiyun ne, Hashimiyun na Rasulullahi an ka aiko. To ga aya abin da Allah ta'ala ya ce. Sannan kuma wannan da na karanta, Ibnu Abi Hatim a cikin tafsirinsa wajen wagga aya sai ya ce ya kawo hadisi da isnadi hasan daga Abu Sa'id al-Khudri, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce manzon Allah ya ce al-hariku fil fatara, wanda yana cikin fatara lokacin da ba a aiko manzo ba, ya qulu rabbi lam ya'tini kitabun wala rasul, zai ce ya Allah, ba wani littafi da ya zo min balle a ce ban yi imani ba, ba manzon da ya zo min balle a ce ban bi shi ba. Ya ce sai manzon Allah ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Ibnu Abi Hatim ya rawaito wannan hadisi a wannan aya tabbacin ahlul fatara. Dukkanin malamai sun tafi akan cewa mufassiruna da muhaddisun, uwayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ahlul fatara ne. Shine kauli mafi inganci, ba a aiko musu manzo ba. Amma muna jiran wanda ya ce an aiko musu manzo ya faɗa mu da sunan manzo. Bayan wannan, a wata aya Allah subhanahu wataala yana cewa walau anna ahlaknahum bi adabin min qablihi laqalu, da ka ce mun halaka su, da ka ce mun halaka su, su kafirai, gabanin mu aiko musu manzo, da ni za su cewa, da abinda za su yi magana, da za su yi magana su ce nisa ba aiko musu manzo ba. Shine Allah ta'ala yake cewa a wata aya, yake cewa wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina, a cikin Suratul Qasas. Wannan aya Allah ya tabbatar da cewa Ubangiji bai kasance mai halaka al'umma alƙarya ba haka ɗai gagari duk Allah ya taura halaka ta, ya tarwatsa ta, sai ya aiko musu manzo wanda ke karanta musu ayoyi ne. In ba su bi ba, sannan ya halaka su. Ibn Abi Hatim ya yi riwaya daga Abdullahi dan Abbas da Qatada a wannan aya cewa lam yuhlikillahu millatan hatta yab'asa ilaihim Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allah bai halaka al'umma sai ya aiko musu Annabi Muhammad. Haka Allah ka nake. Idan muka koma a wata aya, Allah ta'ala na cewa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun, an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim lagafilin. A wata aya wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Babu wa alƙaryar da Allah ya halaka sai ya aiko mata mai gargaɗi. Dami dhalika dhikra wa ma kunna zalimin. Illa laha dhikra wa ma kunna zalimin. Allah ta mu kasance masu zalunci ba. Ba mu to haka ɗaya mu kama mutane, mutum ya mutu mu ƙone shi da wuta, mu ce ka mutu mushriki kahiri. Ba mu aiko mai annabi ba, ba mu aiko mai littafi ba. Haka ɗaya da kiyama mu kama shi mu ƙone shi, mu ce mai kuma shi kenan kahiri na mushriki na, ko mu shi ba mu aiko mun sai mai ga musulunci bai kiri, ba mu aiko mai annabi ba, ba mu aiko mai littafi ba, da'awa ba ta kai gare shi ba. Allah ce ba mu haka. Allah ta'ala ce ba mu yin wannan. Waɗannan suna daga cikin ayoyi masu tabbatar da Allah baiwa wanda bai aiko ma annabi manzo azaba ba. A wata aya ni Allah subhanahu wata'ala yake cewa, abin da Allah ta'ala yake cewa wa hum yastarifuna fiha Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-naziru. Duk lokacin da kafirai na irin waɗannan dumuma na ranar alƙiyama, suna neman a bar su su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, Allah shi hishe su, a maishe su duniya, su yi aikin ƙwarai, su yi kaza, su yi kaza. Me Allah ta'ala zai ce musu? Ban maraya kuraya mai tsawo ba, wadda duk wanda ke wa'asuwa ya isa ya wa'asu a kanta. Wa ja'akum an-naziru, kuma mai gargaɗi ya to muku amma ba ku bi shi ba. Wannan waɗanda da muka karanta yanzu ayoyi ba su kaɗai ba ne. Don mi Allah ya aiko annabi? In ka kuma suratu Yasin, litunzira qauman ma unzira aba'uhum. To uwayen annabi su waɗanne na an ka aiko musu da sun ka gargaɗe su? Baka da su, baka da su. Uwayen annabi wa jikokin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Wani da abubuwa da muka karanta suna da hadisai masu tabbatar da ahlul fatara ba ya musu azaba. Amma kafin in zo akan hadisansu, akwai abubuwan da nake son a in ɗai bayani kaɗan akan annabin Allah, Annabi Ibrahim, saboda malamai suna da magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa iyayensa da kakanninsa musulmai ne, domin jikoki ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah subhanahu wata'ala akan abin da shayi zuriya ta yi waɗanda za su biyo bayansa, kada su kasance masu bautawa wato ainihin gumaka. Abin za ba zan kawo hadisai ba waɗanda ke tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farko har ƙarshe ba a taɓa haihuwa ta tsatso na zina ba. Akwai masu rauni, akwai ingantacci, amma mu fara da ayoyi kasancewar lokaci yana ƙulewa. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana magana akan addu'o'in Annabi Ibrahim alaihi salam. Daga cikin abin da Annabi Ibrahim ke cewa, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in. Lokacin bayan ya zo Makka ne, balle a ce wasu zuriyarsa waɗanda kayan nan, har inda ya kawo cewa rabbana ghafirli wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ta ba mu labari akan Annabi Ibrahim alaihi salam, har Allah ta'ala yake ya ta kawo mana magana akan wa isqala Ibrahim wa la abi wa qaumihi, har inda innani bura'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani fa innahu sayahdini waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Aqibiwa Annabi Ibrahim, ba iyayensa ba a ce musu aqibi. Waja'alaha, mina na Allah ya sanya kalimatan baqiyatan fi aqibihi, hiya kalimatu la ilaha illa Allah, ita ce ta biyo bayan zuriya Annabi Ibrahim alaihi salam. Waja'alaha kalimatan fi aqibihi, malaman hadisi suka ce kalimatu la ilaha illallah ita ta biyo cikin zuriya Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan kuma abin da yake cewa a surat Ibrahim aya ta 35, wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wa janubni wa baniya an na'budu al-asnama. Annabi Ibrahim ne ya addu'a, kuma duk addu'a da yana Allah ya karɓa. Yace Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zan amintacce, jani da ƴaƴana zuriyata ka tsare mu an na'budu al-asnama, daga bauta ma gumaka. Addu'a Annabi Ibrahim alaihi salam kenan. Rabbi ja'alni muqima salati wa min zurriyyati, haɗa ta da wajen wa baniya an na'budu al-asnam. Sannan kuma har yanzu rabbi ja'alni muqima salat wa min dhurriyyati. Malamai suka dawo suka dibi cewa to ainan Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Kuma Annabi Ibrahim alaihi salam, hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana akan abin da ya shahi fallar da inda Allah ya ta'ala ya ɗebo shi. Ashe ba haka ɗaya Allah ya ɗauko annabi ba, sai da ya dibi Ƙarni bayan ƙarni ingantacce, ya ɗebo manzon Allah cikin wannan tsatso, ya ɗebo cikin wannan tsatso, ya ɗebo cikin wannan tsatso. Inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'ila, wasaɗaba min waladi Isma'ila, wasaɗaba bani Kinanata min waladi Isma'ila, wasaɗafa Quraishan min bani Kinanata, wasaɗafa bani Hashimin min Quraishin, wasaɗafani min bani Hashimin, falam azal khiyaran min khiyarin. Haza hadisu sahihu. Zaɓe ne na Allah. Allah ya zaɓo a tsatson Annabi Ibrahim, ya zaɓo Ismail, ya zaɓo Banu Kinana a tsatson Annabi Ismail, ya zaɓi Ƙuraishawa a cikin Banu Kinana, ya zaɓi Hashimawa a cikin Ƙuraishawa. Manzon Allah sallallahu ce, ni ko Allah ya zaɓo ni a cikin Hashimawa, falam azal khiyaran ne khiyaran, ban gushe ba, zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓe in zuwa Rasulullahi. Ai kafiran da na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba su iske manzon Allah tsatso mai tsintsan tsatso ba, allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka bis sajidina, ubangijin da ke ganinka sanda kake qiyamul laili da sanda kake jujjuyawa cikin mahaifayyar tsatso masu sujuda. Rasulullahi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga iyayen shi kenan. Duk ayoyin da muke magana suna magana akan tsintsan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuriyar shi. Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad dan dan Abdullahi, Abdullahi dan dan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib dan dan Banu Hashim, Hashim dan dan Abdul Munafin, Abdul Munafin dan dan Qusay, Qusay dan dan Kilabu, Kilabu dan dan Murratu, Murratu dan dan Ka'abu, Ka'abu dan dan Lu'ay, Lu'ay dan dan Galibu, Galibu dan dan Firu, Firu dan dan Maliku, Maliku dan dan Nadiru, Nadiru dan dan Kinanatu, Kinanatu dan dan Khuzaimatu, Khuzaimatu dan dan Murrika, Murrika dan dan Ilyasu, Ilyasu dan dan Mudaru dan Nazaru dan Ma'adu dan Adana da jikan Isma'ila dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Isnadin ga zuwa Adana da sahihi na, babu kokonto cikin shi. Waɗanda da muke kawo su wane masu bautar gumaka a cikinsu? Sannan dukkanin su waɗa mini annabin da an ka aiko musu, wani annabi ne, wani littafi an ka ba su? Ba nasara ba, balle ka ce Annabi Isa. Da shekara 600 da wuce Annabi Isa an ka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan za mu gane kuskure ne mutum ya ce iyayen manzon Allah sallama ya wuta ne. Wala wannan kuskure ne. Manyan malaman addinin musulunci sun tsoratar da wannan. Wani malami ya miƙe gaban wani babban malami kame da shi ka a cikin Alhamdulillah fatawa nasa, yana magana iya annabi ɗan wuta na yadda kwatsayyace a'a, kana son ka cuta ma manzon Allah kenan, kana son ka cuta ma manzon Allah kenan. Kuma wannan haka ne, in manzon Allah ya hana a taba Abu Jahal da ɗan wuta, kada ɗansa ya baƙin ciki, to me ya farin cikin da wai kai musulmi za kai ka yi to wai a mimbarin juma'a kwari kana cewa iyayen annabi ɗan wuta ne ko mushrikai ne? To ka ji daɗi da ni innaka da babanka su shiga aljanna. Iya manzon Allah ahlul fatara ne, Allah bai aiko musu manzo ba, kuma da nassin Qur'ani, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Eh, akwai hadisin da ya isa gitta ma aya ka kawo mana shi. Wanda aya kadai ta isa tare da hadisi miliyan in akwai shi mai cewa uwayen annabi yan wuta na. Don in hadisi ya kai miliyan bai kai kamar aya da muka karanta ba, sannan bai kai kamar sauran ayoyin da ni karanta da ba. Amma in akwai ayar da Allah ya ce uwar annabi ɗan wuta ko baban annabi, a kawo mana ayar nan mu gani. Wallahi babu ta. Mutum ya kaɗan wallahi shi kawo ta.
Kuma hadisin da manzon Allah ce ba a bashi dama yayi musu istighfari ba, kaza kaza kaza, hadisi ai ba qid'i ba ne, hadisi ai ba mutawatiri ba ne. Sannan kuma hadisi ai bai ce ai wuta ba, hadisi ai bai ce kuma Allah zai mata azaba ba, bai ce haka ba. Sannan hadisin abi wa abaka finnar hadisi ne wanda Hammadu ɗin nan an illata da hadisin. Sannan hadisin ya gitta ma ayoyin Alqur'ani bai girma. Sannan hadisin ga ya gitta ma hadisan da sun ga yi shi inganci, hadisan da Ibnu Kasirin ya kawo, da hadisan da su Buhari na kawo, da hadisan da su Musnad Ahmad bin Hanbal na kawo, na cewa ahlul fatara ba a yi musu azaba. To wannan hadisai in an ka tattara su, na ga muku ina iya awa 3 a kansu. Wannan ƙwara guda bai zai kai ba. Malaman da suka ce hadisin Muslimu da annabi ya ce mai da babanka da raufin nari, sun ka ce annabi na nihin baba ne Abu Lahabi. Abu Lahabi tabbai da abi da ba baban annabi na ba. Abu na biyu kuma, hadisi ya shigar da wato ainihin wato wannan wanda Allah ba Abu Talib ban Abdul wannan Abdul Muttalib ko wanda ya daina annabi sallallahu alaihi wasallam, har suna cewa bawan gidan Abdul Muttalib kaza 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 kaza, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemai. Ko suka ce a ai Abu Talib da nassin Alqur'ani mai girma, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sun zo sun yi sun yi sun yi sun yi musulunta, annabi ya yi musulunta, kafirai da ce a'a, ka tsaya ga addinin iyayenka. Amma ba tsintsan baban annabi ba. Annabi kan bai koyi zamani guda da baba ne ba, bai ko ga baba ne ba, baba ne bai gane shi ba. Inna annabi ko da annabi ya girma ta bar duniya. To wai wanda in ba renin wayo da cin zarafin musulmi ba, wani annabi na wai an ka aiko ma baban annabi ko uwan annabi? Kuma wani littafi na Allah ya aiko musu? Kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Duk wanda ma aiko ma manzo ba, ba mu mai azaba. Da ayoyi da ma karanta da su, da hadisan da nace ku diba Ibnu Kasir ƙarƙashin ayat wa ma kunna mu'azzibina, ya kawo hadisai sun kai guda 10 ingantacci da hasanun, waɗanda na tabbatar da duk ahlul fatara waɗanda ba a aiko ma manzo Allah bai musu azaba. Ku diba Ibnu Kasir, ku diba tafsirin Tabari, ku diba tafsirin Ibnu Kasir, ku diba tafsirin Tabari, ku diba tafsirin Qurtubi. Ayoyin duk da ni karanta ɗazu, ku diba manyan malamai masu tafsiri ƙarƙashin su. To amma saboda son rai da ɓata ma musulmi ƙwaƙwalwa, ba a ko magana ayoyi, sai a kama jawon hadisai ana sa. To duk hadisi daga yau zan ba ku ma'auni. Hadisi komi inganci ne, in yayi karo da aya Alqur'ani, ka'ida biyu zaka aza mai, in bai yi ba ka yi jiwa da shi. Ka'ida ta farko, shin aya hadisin nan, ayan nan amunce yayi takhasisin ta ko mutlaka ce yayi kaidin ta? In ba haka ba, jaye shige. Ko annabi ya faɗe da hujja da isnadi ingantacce, to ayan nan da ta to ta shaye shi. Annabi zai faɗi daga baya, in aya ta tusa ce ayar ga ta shaye hadisin ka. An gane ko? To ya za a ce ga hadisi ya ce uwayen annabi ɗan wuta na, amma ga aya ta ce duk wanda ban aiko ma manzo ba ban yi mai azaba, wani za ka ɗauka, aya ko hadisi? To sai dai ko kana son ka inganta hadisi, sai ka ce oho, kenan hadisin ga ayar ga ta shahe shi. In ba haka ba ko hadisin ga na ƙarya na, don bambarin aya in ɗauke shi. An gane ko sai mun ƙara bayani? Alhamdulillah ko? To waɗancan hadisai ku bari in yi muku rubutu kansu, kamar yadda ni rubutu shekara akan safa. Tun wani mutum mai shafar safa ya taya mai da sallah babu sallah, babu hadisi ƙwara guda zuwa ga manzon Allah na shafar safa. Hadisin jawrab dukkanin su ba su inganta zuwa ga manzon Allah ba. Wasu asaru makaɗo aina, wasu majagwallaina, ko ji mun waɗi. Yau kun ji magana wayan annabi ba mu rubuto ba, dan na san takaitaccen magariba zuwa isha ba lokaci, amma da ikon Allah shi ma za ku ga na yi rubutu kai to hadisan nan na Abi wa ba da sauran duk waɗannan hadisai, ku ga mun tattaro su, da waɗanda an na ƙarya, da majagwallai, da mai wanda an matsalukun, da wanda an mutahammud bil kazbi, da wanda an mudallisun. Za ku ga yadda za mu yi musu da ikon Allah.
Ina maimaita magana ta ƙarshe, insha Allah muna nan babu gudu babu ja da baya. Duk wata hanya da an kabi na a ci zarafin Annabi sallama ko sahabbansa ko iyalan gidansa ko makamantansu ko su Dan Fodiyo, to mun riga mun hito kitowa bayyananna kamar rana, sai mun yi raddi, sai mun yi raddi bi iznillah, ko ɗan gidan wa ya hito da wannan ra'ayi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.